أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci daga nan tashar talabijin ta Arrafidi Hausa TV. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe mukan kawo muku wasu shirye-shirye akan wasu abubuwa da ke da alaka da addinin Musulunci. Akan wannan lokaci, kamar yadda kuka sani, mun shiga cikin wato maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a watan da aka haife shi. Abubuwan mu za su mai da hankali ne dangane da abin da ya shafi shi maulidin Annabi din. Kamar yadda kuke gani a cikin gida, ina tare da babban malami Sheikh Haruna Uthman Arudi, wanda zai gabatar mana da muhadara, ko kuma a matakin farko mu dan tattauna da shi akan wasu abubuwa da suka zama ruwan dare wanda jama'a da dama suke tsokaci a kansu. Na farko dai akwai bisharar zuwan fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana daga cikin maudu'in da za mu tattauna da shi Sheikh Haruna Arudi. Sannan kuma da kuma shubuhohi da ke tattare da shi kan shi maulidin. Wasu sukan ce biɗa ne, wasu kuma sukan ce yana kama da abubuwan da Kiristoci sukan tsaye da shi, Kirsimeti. Insha Allah idan kuna tare da mu a wannan tasha ta mai albarka ta Arrafidi House TV, malam na cikin gida zai tattauna da mu kuma mu tattauna da shi akan waɗannan batutuwan. Allah yadda ku kasance tare da mu a kowace lokaci. Ina ga kafin mu ɓata lokacin mu akan takaitaccen bayani, bari in gabatar da malam kafin mu shiga cikin maudu'in da za mu tattauna akai. Allah gafarta malam, barkamu da wani lokaci.
Barkanmu dai malam, da fatan kuna lafiya.
Na'am, jama'a, kamar da kuka sani, shi shehun namu sunan shi Sheikh Haruna Uthman Mai Arudi. Insha Allahu za mu tattauna da shi akan wannan batutuwa. Allah gafarta malam, akwai wasu batutuwa da kamar suka zama ruwan dare waɗanda ake ta cece kuce da su, kamar misali idan watan maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kama, wasu zaka ji sun ce biɗa ne shi wannan maulidi din, wasu kuma suna alakanta abin da abubuwan da wato Kiristiyawa suke yi, suka alakanta shi da Kirsimeti. Amma kafin mu shiga wannan maudu'i, zai kasance wannan shine maudu'in mu na biyu, ko za ku yi mana magana a farko akan matashiya bisharar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matakin farko?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله المبعوث الرحمة سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الميامين المنتجبين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna wa 'yan uwa barka da wannan lokaci da kuma wannan wata mai albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ganinsa. Malam ya yi tambayoyi guda biyu. Maudu'i na farko shine bisharan zuwan shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan bai ɓoyin ma kowa ba, wa'inda suke yin maulidi da wa'inda ba sa yin maulidi, kowa yana karanta Alkur'ani. Mun ji inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin littafinsa mai tsarki cewa huwa allazi ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad ala lisani Isa alaihi salatu wassalam. Ƙarara babu khilafi tsakanin musulmai akan cewa Annabi Isa ya yi bishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Alkur'ani yana ƙara gaya mana a wani guri cewa walaƙad katabna fi zaburin annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Lalle mun rubuta a cikin Zabura cewa ita ƙasa bayinmu ne salihai za su gaje ta. So daga cikin masadik ɗin wannan aya ɗin akwai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan waccan aya ɗin da Annabi Isa yake cewa shine wanda zai zo a baya na, sunan shi Ahmad, ƙarara tana nuni ne izuwa.
Bisharan zuwan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ruwayoyi sun zo da dama akan cewa lokacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam zai yi tafiya da shi da Abdulmuttalib zuwa kiwo, sun haɗu da wani banasare wanda ya tsare Abdulmuttalib, ya ce wannan yaron da kake tafi da shi akwai al'amari mai girma da yake tattare da shi, saboda haka ka kula da shi, zai iya zama annabin da zai zo a ƙarshen zamani. So kaga wannan ruwaya tana nuna shi mu cewa mene, hatta nasara a cikin littafin Injila, bayan Alkur'ani ya ba mu labarin abin da Annabi Isa ya ce ɗin, sun san cewa lallai lallai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam zai zo, kamar yadda ya zo a cikin littafi Durus fi Durus Tarihul Anbiya wal A'imma Durusun wa Ibar, wanda a Sheikh Rafid At-Tamimi ya rubuta, wanda yake kawo, yake rawaito wannan kisan, wanda cewa su Yahudawan Najran sun yi mujawara da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a zuwa Madinati Yasrab. Sun zo Madinati Yasrab, suka ce ma Yahudawa, lalle lalle muna da tabbaci annabin da zai zo a ƙarshe zai zama daga cikin mutanenku ne Larabawa. So idan har ya bayyana a cikinku, nusaiduru alaikum, ma'ana za mu yi muku mulkin mallaka idan kuka sake wannan annabin da zai zo ya bayyana a cikinku. Wato abin da suke nufi shine idan aka samu Muhammad annabin ƙarshe ya bayyana a cikin Larabawan Yasrab, Madinatu Yasrab, to su ɗauko shi su dawo da shi cikin Najran, sai ya zama shi annabi Muhammad annabin ƙarshe ya zama ba Yahude ne. Saboda su ba sa so a ce wani annabi mai girma kamar wannan ya fita a cikin Larabawa, saboda kun san yadda suke ɗagawa na hana abna'ullahi wa ahibba'uhu qalu lan yadkhula jannata illa man kana hudan aw nasara. Ya Allah ta'ala yake cewa tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Suna ta faɗan cewa su ne suke da a haƙiya annabi ya fito daga cikin su. To shi kuma Allah subhanahu ta'ala yana nuna shaidar mu al'umma wadda ta gabata da cewa shi addini ba kabilanci bane, ba jini bane, ba yare bane, shi addini ne daga gurin Allah. Kamar yadda mutanen Annabi Ibrahim su ma sun ta wannan da'awa din, har sai da Alkur'ani ya musu raddi cewa mene ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Su haka suka yi ta wa'annan da'awoyi daban-daban. Amma dai ina ne Yahudi suka samo labarin cewa Muhammad zai bayyana a cikin Madinatu Yasrab? A ina? A gani sun samo a cikin Attaura da kuma littattafan annabawan da suka gabata. Saka na Allah Alkur'ani kuma shi ma ya ba mu labari da zuwan shi. Su haka na ya zo a Injila, ya zo a Attaura, ya zo a cikin wannan littafin Durus Tarikh Adiyan, a cikin littafin Yohana, cewa lalle lalle a ƙarshe an yi bayanin zuwan wani annabi a ƙarshe sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan kuma gabaki ɗaya al'umman musulmi na duniya da dukkan rabe-raben su 'yan kalilan ne ba su tafi akan cewa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shine zai zo wato a matsayin annabi na ƙarshe ba. So wannan Allah subhanahu ta'ala ya yi ne domin ya girmama al'ummar Larabawa, domin ita al'umma ta Larabawa al'umma ce take ta yaɗa a cikin duniya, ko ina akwai ta a cikin duniya. Sai Allah ta'ala ya tayar da annabin domin ya zo gare mu, wanda gashi an tashe shi a cikin Larabawa. Mu yau a ƙasashen Afirka mun ma fi Larabawa jin addinin da yadda misalta addini din a ƙasa. Za ga mutanen Afirka sun fi, domin mene? Shige da ficen Larabawa da soyayya shi annabi din ga mutanen Afirka, wanda ya fara farkon zuwan shi ya fara tura sahabbai gurin sarkin Habasha, wanda yake Afirka ne, Ethiopia. An gani yadda annabi ya nuna ƙauna ga mutanen Afirka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. So duka dai a taƙaice littattafai na dukkan addinai na duniya, duk wani addini, duk wasu mutanen da ake kira cewa mene suna da addini, suna itirafi, sun yi itikadi da addinin da ya zo daga sama daga wani annabi, misali Nasara, Yahudu, Majusu, Masihiya, Islam, dukka babu khilaf.
Ma'ana annabi ne dai da bisharar zuwan shi ta gabata tun kafin ya zo.
Tun kafin ya zo.
A cikin littattafan da Allah madaukakin sarki.
Duk wani annabi da ya zo daga sama, muna Ya zo da bishara annabi a ƙarshe in ya gama da'awa zai ba da labari cewa wani zai zo.
Ya zo da bishara.
Har Yusufu alaihi salatu wasalam ya ba Zulaikha labari, Kun san mun ji labarin yadda ta so shi sosai. A ƙarshe dai yake ce mata to akwai wani ya fi shi kyau, ya fi shi ilimi, ya fi shi sanin Allah, ya fi shi komai. Ita ce ya sunan? Sai ya ce Muhammad. Sai daga nan ta tajalli daga cikin san Yusufa, sai kuma ta koma san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta mutu tana tsinkayen zuwan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. So da haka bisharan zuwan Annabi ya zo a cikin duk annabawan da suka zo sun yi wannan bishara a cikin littafansu. Yasa duk wani addini da muke da shi, in dai daga Allah ya zo shi addinin, an harrafa shi ko ba a harrafa shi ba, suna da akwai bisharar zuwan Annabi a cikin wannan addini.
Akwai bisharar zuwan Annabi.
Sai dai addinan da yake ƙirƙirarrun addinai kamar Hindu, kamar Buddhism, duka wannan addinai ne wanda al'ada ta samar da su, ba annabawa ba ne aka turo da su aka harrafa.
Kuma yawwa, kuma ƙila su ba za mu iya abbara su ba a cikin ba ta kutubar samawiyya wadda Allah subhanahu wataala ƙila ya ba wa wasu annabawa suka zo da su.
Ba za mu sa su a ciki ba saboda mene?
Eh, ba za mu
Su al'ada ne ta samar da addinansu.
So shi yasa dan ba a samu bisharar zuwan annabi ba a tare da su, ƙila ba wani abu mamaki ba ne.
Ba wani abu ba ne da zai zama musulmai an ce ba bisharan zuwan Annabi a cikin littattafansu.
Na'am. Na'am.
So Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance wani haske ne wanda duk al'ummar da za ta ba da labarin zuwan shi za a same ta tana cikin farin ciki da annashuwa da kuma wato shauƙi. Wannan ne daidai da tambayan ka ta biyu, me yasa?
Ina ga da yake ita ma muna kan layi za mu ɗan shigo wannan ɓangaren. A wannan kenan a taƙaice dangane da abin da ya shafi ƙila shi bisharar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗin. Dangane da abin da ya shafi ita bishara ta zuwan fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ina ga yanzu a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, da yake akwai wasu tasa'ulat waɗanda za ka ga mutane da yawa suna yi dangane da abubuwan da ya shafi abubuwan da wasu ɗayan ɓangaren suke tuhumar masu yin maulidi akan cewa suna aikata bida'a. Ka gane ko? Wasu kuma sukan alaƙanta abun da Kiristanci cewa abun ma ba a cikin addini yake ba, don haka ƙila bai kamata musulmai suna yin shi maulidi ɗin ba. Saboda waɗannan abubuwan guda biyu: na farko bida'a ne in ji wasu, na biyu kuma abun yana da alaƙa da menene? Kiristanci, ƙila ana kwaikwayon Kiristoci da sauran waɗansu abubuwa da suke aikata a cikin addinin su. To ban sani ba ko malam yana da wani abu da zai ɗan warware mana waɗannan shubuhohin da ƙila suka zama kamar ruwan dare da ake tuhumar masu maulidi da shi.
To alhamdulillah rabbil alamin. Dangane da tuhuma akan cewa maulidi bid'a ne, duk tunda su masu cewa maulidi bid'a ne ba sun kawo aya ba ne cewa maulidi bid'a ba ne, ba sun kawo hadisi ba ne cewa maulidi bid'a ba ne.
Bida'a ne, na'am. Kan bida'a ne. Na'am.
So bai buƙata kuma sai a ce a kawo aya ko a kawo hadisi maulidi sunna ne. Amma dai ala hadal aqal, idan aka haifan maka yaro yau, ai za ka yi munna.
Sosai.
Wannan munnan babu dama mutum ya ce maka bid'a ne kana munna. To amma yaya za ka yi munnan wannan bai kai fika?
Mhm.
Ya danganta ne da mutum yaya zai yi shi murna ɗin.
Na'am.
Wasu idan aka haifan musu jariri za su tara mutane su dafa abinci, su yi kaza, su yi kaza a ci.
Duk wani nau'i na murna.
Ehe, nan na murna mutum zai nuna da nuna godiya da Allah.
Da kuma nuna godiya da irin ni'imar da Allah ya wa mutum.
Ehe, wani kuma za ga shi talaka ne, ba yi da komai, iya murnar da zai yi ko zai yi farin ciki ne, ya ƙila in yana da riga ya wanke ya sa a rana.
Mhm.
Bi miƙdari yanda zai yi murnarsa. Sannan kuma ita murna ya tana da alaƙa da al'adun mutane.
Al'adu, na'am.
Mhm.
Na'am.
Wasu murnan su ƙila ba sai sun yi biki ba.
Mhm.
Wasu murnan su ƙila sai sun yi biki. Kamar yanzu a nan da muke rayuwa a ƙasar Iraki, su murnan su ba a biki. In ka ga ma kaman abu kaman biki biki sai lokacin juyayin Imam Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu, sai kaman ana biki, ana ci, ana sha, ana kaza lokacin juyayi.
Za ga ana ci ana sha ana.
To amma mu kuma a nahiyar mu ta Afirka an ce kana murna shine ka yanka kaza, ka yanka rago, ka sa sabon kaya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, shine murna. To ban san yadda za a yi mutum kaman bayi da tunani ba a ce kuma wai murna ma ka kawo hadisi me yasa kake murna an haifi Annabi. Abu ne wanda yake kowa zai iya yin murna, a buɗe take. Shi Ubangiji Allah Madaukakin Sarki yakan yi wa'yansu abubuwa sai ya bar ɗan adam ya yi shi da ƙwaƙwalwarsa.
Mm.
Kamar lokacin da yake cewa a cikin hadisi dangane da yake da idan Annabi yake siffanta mana aljanna yake cewa fiha ma la ainun ra'at wala uzunin sami'at.
Mhm. Sami.
Wato a cikin aljanna akwai abin da ido baya gani, ido bai taɓa gani ba, kunne kuma bai taɓa jin shi ba.
Mm. Taɓa jin shi.
To kaga a nan gurin an ba ƙwaƙwalwa dama ta sawwara dukkan wani abu na jin daɗi a aljanna akwai.
Mhm.
Shi ma ido ya sawwara dukkan wani abu na sha'awan kallo a aljanna akwai.
Mm.
So haka da aka ce an aiko mana Annabi, yanzu an ba mu dama mu yi murna ne idan mun gode da zuwan wannan annabin.
Mm.
Cewa ce Allah ya gaya mana ai qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Illallah.
So Allah ya ce mana kada mu yi komai, abin da kawai ya tambaye mu shine mu so makusantan shi.
Mm.
Su ne a'imma alaihimu salatu wasalam. To wannan so miƙidarin mene? Shin in so annabi 2% da iyalan gidansa, 3%, 4%, 100%? A'a, million percent ɗin akwai, over million percent ɗin akwai, zaka so annabi sallallahu alaihi wasallam bi miƙidar. Abin da dai ba a so shine a shigo da abin da yake haramun a cikin murna ko san annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Allah gafarta, ban sani ba ko tambayar da nake so in yi a nan gurin ita ce, ta ya za mu warware irin waɗannan shubuhohi ɗin waɗanda wasu suke gani a matsayin, misali, kila muna maulidi wasu suna kallon mu a matsayin 'yan biɗa, ka gane ko? Wasu kuma suna kallon mu a matsayin ba ma musulman ba, a'a, mun fita daga cikin layin musulmi mun koma mene, kiristoci, saboda mun yi irin abin da kiristoci suke yi. To ta ya za a warware irin waɗannan shubuhohi ɗin?
To ai akwai ababai da yawa da kiristoci suke yi, musulmai kuma suna yin shi. An gani kaman ɗinka kaya, musulmai na ɗinka kaya, kirista ma yana ɗinka kaya. Ba shi ke wani an ka ɗinka kaya shadda, kirista ya ɗinka shadda ba, kuma shi kirista ya zama musulmi, shi kuma musulmin ya zama kirista. Ba shi ke nuna haka ba. So a cikin akwai abin da ake ce ma ibadat, akwai kuma abin da ake ce ma af'alut tawassuliyya. Waɗansu ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su a cikin littafi ne sadira daga sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Akwai kuma a'a, wasu ababen kuma ana yin su ne biraja'il matsalubiyya, tawassuliyan ake yin su domin neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman kai ne da kake sukan maulidi, zaka zo ka tara ɗalibai ka ce ai abu ne mai kyau a yi musabaka alkur'ani domin ya ƙara ma yara ƙwazo.
Ƙwazo da ƙarfin gwiwa.
In muka ce kawo mana aya, kawo mana hadisi, babu. Amma me kana fata Allah ya ga wannan aikin domin mene? Ana ambatan Allah a wurin, kuma Allah subhanahu wa ta'ala din zai ansa idan da kyakkyawan niyya ne. So shi ma maulidin haka ne, haka ne. Ba muna yin ijtihadi ba ne mu ce mun ɗauko aya mun ciro maulidi a ciki, ko mun ɗauko hadisi mun ciro maulidi a ciki. Ba wani ijtihadin ne ya kawo ba, amma a dalili na hankali, kamar yadda su ma ba aya suka kawo ba, suna kiyasi da hankalinsu ne, shine kuma muke ba su misalai daidai da hankalinsu a matakin farko kenan. Insha Allah a halka ta gaba shine za mu shiga cikin hadisai da littattafai da maganganun malamai dangane da shi maulidi din, insha Allah.
Na'am. To wannan kenan jama'a masu kallo da sauraron mu, a kamar da kuke tare da mu, kuna tare da tashar talabijin ta Arrafidi Hausa TV. Wannan shine somantaɓi a wannan mataki na farko a shigowar watan Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka kasance tare da babban malaminmu da ya gabatar da muhadara, Sheikh Haruna Uthman Mai Arudi.
Akaramakallah.
Na'am. To insha Allah idan kun tara tare da mu, kun ci gaba da kasancewa tare da mu a sati mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A ban sani ba ko a ƙarshe kafin mu tattara tabarman shirin mu ƙara gaba, ban sani ba ko malam yana da wani abu a ƙarshe da zai magana, daga nan kuma sai mu yi masu sauraron mu sallama mu ce sai wani satin.
Insha Allah ta'ala muna kira ga 'yan uwa cewa murna da zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abu ne mai kyau, a kyautata niyya, a yi hidindimu, a yi biki, a ɗinka sabon kaya domin neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da shi annabi ɗin sallallahu alaihi wa sallam, domin ya ce ahayu amrana rahimallahu man ahaya amrana, ko yi rayar da al'amarinmu, Allah ya ji kan wanda ya rayar da al'amarinmu. Kuma ya ce balligu anni walau aya, wanda bai taɓa sanin annabi ba ya kaje yau ka haɗa maulidi a anguwar shi, me ake yi? Sai aka ce ai annabi ake yabo, ai waye annabin nan? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce oh, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah, aga an samu karuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ga masu sauraron mu, insha Allah za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafin mu na Facebook da kuma YouTube Arrafidi Hausa TV. A nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sai kuma in Allah ya nuna mana mako na